Maza sheƙawa mai ƙarhi Mamman. Gagara na Alhaji Hussaini Abubakar na Kaduna. Na Kaduna mai jin daɗin zama da Alhaji Ali bai rena ba, Ali bai rena ba ɗan nuha, bai rena girma ba. Don Allah yara ina Alhaji Sabo yayi, Alhaji Sabo na gode. Mai gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. A yau ne, wato yau Lahadi, wato har yanzu dai muna cikin wannan gari na Katsina. A yanzu ne za ku ji ni da wato RK. RK ta Jamusawa wacce ta fito musamman a gabakinta ma dai za ku fara ji kafin ce muku komai. Wato ta sami rakiya, wato wanda ya rakota, wato chairman na Dambe Warriors a wannan lokaci. Kafin mu fara da RK, za mu fara tattaunawa da shi chairman wato na Dambe Warriors, zai gaisa da al'umma, sannan mu dora hira da za mu dora da RK a wannan lokaci. Chairman, me za ka ce wa al'umma?
To, na farko dai zan fara da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam.
Al'umma, ina gaida kowa da kowa, ban kyala kowa ba.
Na'am.
Kamar ma Jamusawa namu supporter da 'yan wasanmu.
Na ƙasa gaba Gaskiya ne.
Na ƙasa baki ɗaya.
To ciyaman, alhamdulillahi mun ga inda kuka fusata. Zan ce har ka ce wato saboda yanayin a social media da kuke ganin Sanata Tawa tana cin karanta babu baka, amma yanzu na ganka da kai da Arke, wanda ka kawo Arke, wato za ku yi wa Gurmaɗa da Kudawa.
Ha ba Musbahu, ai ita Sanata Tawa ta san wane wane ne Jamusawa, ta san irin ɓannar da muka yi mata. Ka manta a Kano har kuka muka sanya ta.
Gaskiya ne wannan, a ni ne shaida na ga wannan, ba ma zan ce wani abu ba. To a yanzu kun ji ni da ainihin shi ciyaman na Dambe Warriors wanda ya kawo wato yarko wato Arke wanda suka to musamman wannan fili namu, za mu tattauna da su a wannan guri. To alhamdulillah, yanzu za mu juya gurin ita mai gayya mai aiki, wato za mu ce Arke a wannan lokaci. Arke, mun ga cewa ko kuma dai da farko muna so ki wa masu saurare bayanin sunanki, su san ki tukunna, su san bajamashiyar ce a wannan lokaci.
Assalamu alaikum rahmatullahi.
Amin wa alaikum. Arke, ko Sanata Tawa ta tsorata kina, naji kasa kasa make magana.
Kai wa ta iya wallahi. Wa ta iya, ta san mun yanka. Dan haka. To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala.
Amin wa alaikum salam.
Ina gaida 'yan damben Jamus da 'yan kallon Jamus gabaki ɗaya na duniya.
Na ƙasa.
Na ƙasa gaba. Wa Gurma da yaran mu ne to in gaida Gurma da nami eh mun yanka su. Ba su iya ko ba ka ba. Kin Sanata ta au kuma abin da zan gaya miki.
To.
Ki bi a hankali. Baki ji an ci arewa sai mai sallah. Saboda haka kin gare ke shaida ce. A Abuja mun ci garkuwar Cindo. A Kano mun ci Manu.
To.
Ko ba ka ba, to wa ya rage?
Gaskiya yanzu misali dai ina so kina so ki gaya wa mutane cewa wato ke kina ganin yanzu Jamus ku ne da kujera a doron dambe?
Gaskiya a duniyar dambe yanzu gabaki ɗaya. Gaskiya arewa ita ce sama. Gaskiya.
To Arke, saboda me kika faɗa haka?
Saboda mun yi 'yan dambe. Mun yi masu zuciyar dambe.
To amma fa ana ganin uwa ba ku da jarumai, Gurma da sun fi ku jarumai.
A ba muna da jarumai, ga su Bakin Bawo, ga su Dan Aliyu, ga su Autan Mamman, ga yara ƙanana wanda suka taso. Shamsu ya yi bara ya huta, kuma Allah ya ji ƙannan lahira.
A'a. To yanzu misali Arke, kin ga dai na ga Sanata Tawa za ta fito ta ce wato waye su waye Jamus, su waye kaza, su waye kaza, ba mata ta ku, saboda ku yanzu misali a lissafi in ta sawo ku irin ɓannar da take muku, ku ba za a ce za a sawo ku a ciki ba. Me za ki ce da wannan?
Gaskiya Sanata ta ausiri in ce mata ta yi haƙuri, mu ba a taɓa buge ɗan damben mu cikin hili ba muka zo muka yi kuka ba. Ba wannan magana.
Dara musulmi take ci. Dan damban mu in ya haɗi ya haɗi me yi ne? Ka in ka ga wallan gidan mu mun ga wallan gidanka, in ka mu ɗaya mun maka goma. Kai shaida ne ka sani. Nan aka zo aka kawo garkuwar Cindo, ana cewa sarki ne, sarki ne, Alƙanan Bello ya bige shi garin Katsina. Aka kawo Mai Takwasara, ana cewa dogo Mai Takwasara tsoron shi ake, Alƙanan Bello ya ci shi. Aka kawo Ebola, shi ma ya haɗi. To wa ya rage?
To Arke, ba kya ganin wani kulli kuka yi a cikin filin ne kuka yi wannan kashe-kashe?
Wallahi ba wani kulli. Ba wani kulli.
A'a, ke dai Arke a nan kuka yi.
Gaskiya dan jarida, an ga maka karara, Katsina gaskiya garin arewatawa ne. Saboda duk wani ba arewaci in zo Katsina bayan kunya.
Yanzu kina tunanin Gurmaɗa ba za su zo su miƙe kafa ba, kudu ba za su zo su miƙe kafa ba a Katsina?
Wallahi ba su iya. Ba su iya.
Karki manta fa, a yanzu ba mun ga Gurmaɗa fa kamar a cikin gidan damben nan naku na ga uwa sun sa ku a gaba suna dan jibgar ku sama sama haka.
Su wane ne ciki? Gaya min ɗaya ka bar kingin. Ka gaya min ɗaya ka bar kingin.
To yanzu to makwari ma ke ke ɗauke shi dan mabatun da ma kuka bige shi. To ai yanzu misali a Jamusawanku zan ce ko da na ga Ramadan ya zo nan yana ta fuffuka, wato silan Gurmaɗa, wato shagon garkocin da na ga ya ɗauke shi. Sannan na ga kuma bayan ya koma jihar Kano muka ga ya turo Bahagon Inda, silan Gurmaɗa shi ma ya zo ya ɗauke shi. Me Arke za ta ce?
To ka gani sai da Ramadan ya hudda silan kuda a hili. Kuma Ramadan ya bugi sile. Shi ma autan Inda ya bugi sile. To yanzu wannan wanda Silaka ya koro daga Legas suka dawo garin nan. Yanzu Silaka na can Legas, mota mota ake yi mishi ta yan dambe. Kuma duk sai sun ruga sun bar shi. Yau ajan shi yau Lahadi a garin Legas. To ka gani.
Wato wai tsaya, kina nufin ai Legas an san gidan Gurmaɗa ne, ko kina nufin can ma kuna da ta cewa a can?
Wallahi ba kowa, inda ka ga wanda ya mai bulala sai ka tausaya mishi. Wallahi a Legas ɗin kwanan nan shi Silaka.
To yanzu fa Arke, na san Sanata Tawa dole za ta ji wannan hira, wato na san Sanata Tawa za ta ce a hirɗin Arke da wannan wai jan kunne da kika ce za ki zo ki mata, ko kafin ki ja kunnen ta maybe Sanata Tawa ta ce ke ki ja kunnen ki, me za ki ce?
A sai dai ta ja kunnen ta ko haka ba, ita in sanata ta autake ni Rakiya Maraɗinki kuma uwar ɗakin arewatawa. Jamus ɓata ƙasa, sanata ta auki haƙuri, wannan lokacin namu ne, kun yi naku kun gama, kawai ki haƙuri ki koma can wurin Gurmaɗa su ɗan buɗe miki shago haka supermarket, ki je ko gyaran kai ne ki ko a buɗe miki shago ki sai da atamfofi ne Arke mara.
Kina nufin wai a dan kun gama da Gurmaɗa?
A gaskiya mun gama da Gurmaɗa, mun gama da iya ta gaskiya.
Arke, ki fatina cewa fa wala Gurmaɗa fa jarumai ne, kuma kin ga yanda suke fa, in fa ba su an ce ba dambe.
To kai ɗan jarida sanin ka ne. Ba ɗan damban da zai je garinsu a tai a ci su da yaƙi sai arewatawa. Allah ji kan horo ba dan ya mutu ba, kuma Allah ji kan ɗan shagon baban gida. Duk wannan waya su ci su ma sun sani.
To Arke, idan baki manta ba, an ce an yi a Autan Mamman ya shiga jihar Kebbi ya ki shiga. Gashi dai an ga yana ta takura Gurmaɗan da kashe-kashe, amma an ce ya je jihar Kebbi har kyautar mota za a bashi in ya je sati ɗaya ya yi dan ba a can. Me kike gani da zuwansa?
To dan jarida ba tsoro ya hana shi zuwa birnin Kebbi ba, ko ba haka ba? Kaga akwai Gurmaɗa da dama wanda suka yi magana a cikin group, suka buɗe baki suka ce za su biya ma Autan Mamman jirgi ya je birnin Kebbi ya je ya yi dambe, ko ba haka ba? Shi Autan Mamman ba dan damben yunwa ba ne ba, ko ba haka ba? Kai ka sani. Don samu bakin gwalgwado yaron nan a bar shi sai ta Allah ta yi. Ko zuwa ya yi Gurmaɗa ba su da abin da za su yi mishi. Wallahi ko zuwa.
Arke, muna raba ki da kiwon kyalla, kina kyalla ta haihu.
Wallahi ko zuwa su kai ba abin da zai musu.
Kin ga ba akwai dogon kyalle yana nan yana jiran ku.
Waye dogon kyallu? Autan ɗan Bunza ya ci shi. Autan ɗan Bunza ya ci dogon kyallu.
To dan Autan ɗan Bunza ya ci shi, shi kuma yana nan yana tamin ɗan Autan Mamman.
Sai wannan wa yake da suna wanda ya bige bagon 'yan sanda? Mi sunan shi? Autan Kawoji yake ko waye? Bagon Alin Kawoji ya bige bagon 'yan sanda, amma Mun sa yara ƙanana suna ta bibbige shi wanda ba sa addan ban shi ba. Kaga ko ta nan wurin Bahagon ya alƙanan Bello ya cika, Ramadan ya cika, dan biciya ma muguwar kisa irin wanda kama bakin Bahago. To ya zaka ce mu arewa ba mu da haushin kowa gaskiya. Wallahi wallahi ba mu da haushin kowa ɗan jarida Allah wallahi wallahi ba mu da haushin kowa da gaya maka.
To a masu kallon mu a koda yaushe kuna jin mu dai da hira daban-daban. Kun ji Arke inda ta zo ta baje wai Sanata Tawa, amma na san Sanata Tawa tana nan ban sani ba, na san yunkuro da za ta yi tukun akan Arke.
Sanata ta auki yunkuro, yankin yunkuro ina jiran ki, ni kuma na maki alkawali duk inda ɗan jarida yake sai na nemo shi na zo na maida maki
A Arke kafa idan Sanata Tawa ta miki, idan fa Sanata Tawa ta miki ruwan maganganu kafa mu ji ki kin yi lif kin bata gaba ki ɗaya da jinki.
Ya tambaye ta da ta zo Katsina ka tambaye ta karo da aljani ba riba. Na rantse da girman Allah yi aka yi aka ce ta zauna ta kasa zama, suka kwaso suka zo da yan damban sai da muka buge kowa muka ci kofi.
Wato nufin kiwa da ta zo aka yi aka ta zauna ta kasa zama.
Kasa zama ta yi ta sa halin Katsina wallahi sai da muka buge kowa suka koma can wurin suka tayi suka bar mu kofin mu. Mun je Kano sun yi mu kuma ba a zuwa garin mu a ci mu da yaƙi gaskiya ta duk ɗakin kara kunya ke gare mu tsoro babu.
Kar ki manta ba tsoron ma an ce wai dai wani zubin kuna da shi sai dai kawai a ce ba za
A'a wallahi ba mu da tsoro ɗan jarida wallahi kai ka sani.
To masu kallon mu a koda yaushe dai kuna jin mu da hira daban-daban da masoya wasan gargajiya da kuma manyan sufotoci na ƙasa a wannan lokaci. Yanzu kamar yadda kuka ji mu da Arke ta ɓangaren Jamus wanda ta zo ta baje kolinta akan Sanata Tawa, kuma muna nan za mu je mu ji ta bakin Sanata Tawa akan Arke, don mun san idan Sanata Tawa ta dawo a wannan lokaci za ta iya wannan ɗinta. To a ƙarshe Adamin me za ka ce?
To ai ni da abin da zan ce. Hajiya Arke ta riga ta ce dama maganar Tawa ce, Tawa ta san suwaye Jamus. Kawai iyaka ta je tana yin farfaganda ne. To amma ta san ko suwaye Jamus.
Yanzu kana ganin cewa Sanata Tawa kamar misali ba ta riga ta gama duk wani supporter naku ta riga ta gama kure shi ba?
To wa ta ƙure musu babu? Ai kai balangada ne. Waye ke ban ci mata ba wanda take ji da shi? Kakkamanta a Kano da na ci Manu. Ahe da ya kai ma duk da ɗan wasanta ne sun kai tana jin haushin manan. Dan na cinye Manu.
Au, ka ce kai ka haɗa wani rigima kenan.
Na san da wannan haka. Yauwa, ni ko duk yanda za a ci dan wasa na zan riƙe a raina in jawo shi kuma a jikina.
Gaskiya ne.
Musu bawu.
To shi kenan ciyaman a wannan lokaci a kun ji mu da Arke da kuma ciyaman na Dambe Warriors shi ma a wannan lokaci kamar yadda suka zo suka yi baje kola akan Sanata Tawa. Wato na ji Arke haciya take wai ita wai duk bigewa da za a mata ba za ta kuka ba, kamar yadda ita Sanata Tawa ta zo ta yi kuka.
Ni kuma na gane ki a YouTube ɗan jarida yana tambaya kin kasa tambaya, kin kasa tambaya sai share hawaye kike.
To ke yanzu kina ganin ba irin dukan da za a yi muku ki wannan kuka?
Gaskiya ni tsakanin da Allah ba irin dukan da za a man in yi irin wannan kukan babu shi.
To yanzu
Kuma mu inda muka gode ma Allah muka ƙara goye mashi akwai 'yan damba da dama wanda ba su haɗa garin Katsina ba. Namu na Jamus. Ke kuma akwai shi ina son ki bani amsa babu shi.
Yanzu a ƙarshe wani jan kunne zaki mata na ƙarshe?
Jan kunnen da zan yi mata ba komi ba. In tana cin ƙasa ta kiyaye ta suri. In za ta yi magana ki san magana da za ki gai saboda yanzu an yi ƙarin ki ba ki da 'yan wasa. Ba ki da 'yan wasa kwata-kwata. Wasa na arewa.
To kun ji sako daga bakin Arke wato Bajamushiya wato inda ta zo ta baje kolinta akan Sanata Tawa a wannan lokaci. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyon mu insha Allah.